Ci gaba da tsare ni, ko da kai ko ba ka, ko da takobi ko ba takobi, ko a nan ko ba a nan ba, shi din ne dai. Ya ce Allah ne. Wannan kalmar kawai ta bugi wannan mutum a zuci, takobin hannun shi ta faɗi. Maza Allah sassan ya wuf ya ɗauka, shi ma ya mayar mai da kalmar shi, ya ce to kai yawa zai hana in gama da kai? Kamar yadda ya gaya mashi, shi ma sai ya mayar mai, ya ce to ni ma ga takobi a nuna, yawa zai hana ni gamawa da kai? Shi bai da amsa. Annabi sallama ya yafe mishi, da zai iya kashe shi ba mai tambayin dan me ya yafe mishi. A taƙaice wannan mutum ya tafi yana ba da labari, ya fito wurin Annabi sallama, ashe ga labarin da ake ta bayarwa kan shi, shi kuma ga abin da ya gani. Ala ayyi halin, sa'ada na ɗan adam yana cikin gyara alakanka da Allah. Allah ya ba mu ikon gyara alakanmu da shi. To wannan na farko kenan. Sai na biyu, dan abubuwa guda biyu ne in mutum yana so ya ji daɗin rayuwar nashi sai ya gyara su guda biyu. Sai yake cewa wasa'ihi fi naf'il khalq, da kuma ƙoƙari da yake yi wurin amfanar da mutane, sauran halittun Allah. Bayan ya gyara tsakanin alaƙar shi da Allah, kuma ya yi aiki wurin kyautata wa mutane, saboda abin da ka bayar shi yake dawo maka ai. In ka yi musu alheri sai su dawo maka da shi, haka in kai sharri sai ya dawo maka. To ya zamo kana ta kyautata wa mutane, shi kan shi daɗi ne. Ibn al-Qayyim yake nunawa idan kai haka, wani mutum ma baka san shi ba, bai san ka ba, amma amfanin ya zo mai, zai yi addu'a. Kuma kun san addu'a mutum a inda ɗan uwan shi bai nan karɓaɓɓe ne. Zai yi addu'a, ya Allah ka saka ma wanda ya rijiyar nan da alheri, ya Allah ka saka ma wanda ya gina masallacin nan da alheri, ya Allah ka saka ma wanda ya gonan nan ko wannan itacen da alheri, ya Allah ka saka ma wanda ya bayar da abincin nan a kawo min da alheri, ya Allah ka saka ma wanda ya biya kuɗin makarantar yaron nan nawa da alheri, ya Allah ka, wato dukkan wani aiki ko daga wuta ne ka samu wurin masallaci ko makaranta ko wani wurin aikin alheri, za su yi maka addu'a. Kai kuma ko ka mutu ko kana da rai ko baka kusa, to addu'an zai je gare ka kai tsaye. Ya ce so da yawa addu'an wani bawan Allah ne can daban da baka sani ba, sai ya zo ya yi maka wata damuwa taka wanda kake ciki. Don haka taimakon mutane bayan kuma gyara alaƙanka da Allah, su biyun nan to su ne sirrin farin cikin ɗan adam a duniya. Duk wanda yake son kwanciyar hankali da farin ciki da jin daɗi, ba ƙwaya zai shiga ba, ba kallace-kallacen fima-fimai zai yi ba, ba bin matan banza zai yi ba, ba komai zai yi ba, ko neman kuɗi ko ta haram ko ta halal ba. A'a, waɗannan abubuwan biyu zai gyara daidai ikon da Allah ya baka. To ai ba ne da kuɗi balle in ba mutane in kaza, daidai ikon da Allah ya baka. Idan tsohon takalminka ne ka ɗauka ka ba wani, shi kuma zai amfana da shi, ka yi da daidai abin da kake da shi. Komai girman abu, komai ƙanƙantan shi, ana kallon ƙarfin niyyan ne da himman, ba wai yawan ba, ƙarfin niyyan da himma. Don haka yana da kyau mu gyara wannan ɗabi'a, ya zamo muna iya bayarwa fi sabilillahi, siffa ce ta muminai. Lokaci ya tafi ko bari mu tsaya a abin nan. Wa kathiran nan ne muka oke, kaɗan ne ya rage a layin ko? Na'am. Kama anna unwana shaqawatul abd, kama anna unwana shaqawatul abdi adamu hadaini al-amrayni. To kishiyan abun kuma shine sirrin lalacewan zuciya da damuwan dan adam shine rashin waɗannan abubuwan guda biyu, shine fala ikhlasa wala ihsan. Ba tsarkin niyya tsakaninka da Allah, babu ihsani tsakaninka da bayi. Wannan shine ƙarshen taɓewa, Allah ya tsare mu. So da yawa zaka ga an ce wani mutum a Turai ya ɗauki bindiga ya shiga cikin shago ya haharba mutane. To wani shakawa ya fi wannan? Zuciyar kunci a ciki. Kada ka tsammaci wai dan kana musulmi Allah bai baka dukiya ba, kafirai suna jin daɗin rayuwa yadda suka so, ya baka sha'awa. Allah ya ce ma annabi mu mene?
La yaghurrannaka taqallubal ladhina kafaru fil bilad mata'un qalil. Kada ya ruɗe ka wa yadda kafirai suke ta jujjuyawa a cikin gari, su shiga motar da suka so, su ci abin da suka so ci, su je inda suka so, su sanya abin da suka so, su ji abin da suka so. Ya ce rayuwa ce yar kankanuwa ba tsawo, su mutu kuma su je inda ya dace da su ɗin. Kai kuma sai kai haƙuri, rayuwa ba ta da tsawo, za a mutu kuma shikenan ka shiga aljanna, ka mance ma ka wahala. Don haka sai da haƙuri abin. Waɗannan dai su ne sirrin jin daɗi, kuma su ne akasinsu shine sirrin taɓewa. Insha Allah sai mu tsaya nan, sai mu tashi sun maƙala wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Na'am ala.
Akwai kamar da ake magana sirri na jin daɗi.
Na'am.
Shi ne kyautata alaƙa da mutum, kyautata alaƙa da mahaliccinsa.
Na'am.
Wato akwai wani abun takaici za ka riƙa ji mutane ana zaune ko a wajen aiki ko a wani wuri magana, ba san wannan magana daga abin da baka ji mutum yana cewa ai ita natsuwa, ka san in baka da kuɗi ma ko natsuwa baka da shi, sai ka ji mutum yana
Wace ko sallah ma ba za ka iya mai kyau ba.
Sai ka ji mutum ce ai ibadan ma sai ka ji ɗan kakara ka wasu abubuwan na ibada ba za ka iya ba saboda baka da kuɗi. Wato mun sha jin irin waɗannan abubuwan a cikin wajajen aiki da abokan alaƙa.
Haka yake.
Sai ka ji mutum na yawan faɗin cewa ai wato baka da kuɗin ma kirki ma ba za a ga kirkin ka ba, za a ga kazan ka ba. Sai ka ji natsuwa ma kai ibada ma baka da shi.
Khairan insha Allah. Kaga mutum bai da kuɗi zai iya zuwa yana zuba ma mutane ruwa a buta. Kuma za su amfana. Wato in bai da kuɗi yana da lafiya ai. Annabi sallama ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ku raina koma me daga aikin alheri, walau an talqa akhaka bi wajhin munbasit aw taliq, ko da ka haɗu da ɗan uwanka da fuska a sake, annabi ya ce sadaka ne za a rubuta maka. Duk waɗannan abubuwa ne wanda kuɗi bai shigo ba, amma ɗabi'a ce da za ka yi da jikinka ko lafiyanka. Sannan kuma ga aya da take nuna mana an yanke ma kowa uzuri. In mutum ma mulkin gare shi, wasu kuma sai ka ga in ka taɓa masu mulkin ko masu kuɗin sai su ce muna son ibadan amma mulkin nan ne ya hana mu, ba lokaci, dukiyan nan da sauransu za ta lalace, dole ne mu abin nan, shi yasa ba mu zama nan, ba mu nan, ba mu nan kasan, ba mu nan da sauransu. Ko mai mulki wani sai ya ce shi yana da yawan fushi, yana da kaza, wannan shi ya zamo mishi katanga, bai iya yin abubuwa da yawa, komai sai bata mai rai, shi yasa bai iya mutane kirki, bai iya shiga cikin su, bai iya kaza. Wani shi kuma ya ce babu kuɗin kamar yadda ka faɗi. To sai Allah da hikiman shi ya nuna mana cewa dukkan annabawan shi da ya turo su ne mafi darajar mutane a duniya. To sai ya sa su cikin waɗannan yanayi daban-daban. Ka ga maganar rashin kuɗi, in ka ɗauki annabin Allah Isa, shi haka duk tarihin shi ake bayarwa. Da kuma lokacin da annabin Allah Ayyub yake cikin ciwo, shi ma gashi ba lafiya, ba kuɗi, iyalin ma duk sun tafi, sai ɗaya kawai. To wasu ka ce Isa alayhi salam, wasu suka siffanta ma bai da gida da yake kwana, duk inda bacci ya kama za a yi da safe a tashi a ci gaba, ya zo ya cika aikin shi ne kawai ya wuce. In ka dawo gefen fushi, an siffanta maka annabin Allah Musa da fushi, yana da fushi mai tsanani, haka nan Allah ya halicce shi, da haka ya tafiyar da bani Isra'ila. Wanda shi yasa Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadab, a lokacin da fushi ya kwanta ya shiru daga Musa, wato ya natsu. Ka duba allunan attaura ma da ya karbo, ya zo ya ga abin da mutanen shi suka koma yi, aka ce ya watsar da su saboda fushi. Dan uwan shi ma wasu suka ce wan shi ne Harun, ya kama gemin shi da kan shi ya girgiza cikin fushi. Ka duba can wannan da ya ga dan uwan shi wani nashi da mutanen Fir'auna suna fada, yana kama wancan duka ɗaya mai ya faɗi ya mutu, yana da fushi. To tare da fushin nashi, can kuma tare da talaucin nashi, ka duba Suleiman shi kuma da dukiya mai yawa ga mulki, wanda har yayi addu'a kada ka ba wani, wato la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Wani ya yi irin wannan mulki bayan shi. Suleiman shine na farko, shine na ƙarshe a cikin mutane wanda suka yi irin wannan mulkin, da mutum da aljani da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye duk ya mulka. Dukiya kuma ma ba magana lissafi. Yanzu me yake so kawai yanzu nan abin zai sa aljanu yanzu da izinin Allah su yi nutso su samu zinare da sauransu, a yi gini cikin kankanin lokaci, cikin saƙon ɗaya ko biyu, kamar yadda ya Bilkisu daga Yaman za ta taho Falasɗin, amma yake cewa yana so nan da nan kawai a yi mishi gida. Nan da nan aka yi gida wanda babu irin shi, ƙasan shi kamar ruwa ke gudana yake yawo, amma kuma ƙawarir ne kawai, wato kaman a ido kaman gilashi kenan mai ruwa haka zai gani, amma kawai wani irin ko marble ne ko abin nan tiles ne ko wani abu dai siminti dai yayi kawai na kankanin lokaci. To ga mulki, ga komai, ga kuɗi. Annabinmu Ibrahim da Annabinmu Muhammad sallama su kuma Allah ya su masu haƙuri da kunya, haƙuri da kunya. Amma dukkan in ka tattara annabawa da yanayinsu daban-daban, ba wanda wani abu ya shagaltar da shi daga bauta. Shi yasa Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin. Manzanni Allah ya turo mana su masu bishara da kuma gargaɗi. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kar ya zamo mutane suna da hujja ga Allah bayan manzanni. An riga an turo manzanni sun yanke uzuri, kuma ba wanda zai iya cewa shi saboda kaza bai samu ya bauta ma Allah ba. Har ma wata ayat tana cewa to mutum in ya kasa bauta inda yake, sai Allah ya ce awalan takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, shin duniya Allah bai sa ta da yalwa ba? In nan da kunci tashi ka canza wuri, ka koma wani wuri, yana da duniyar na da yalwa. Wato ba uzurin dai ka zo duniya ka tafi baka bauta ma Allah ba. Aiki ya riƙe ka, kuɗi ya riƙe ka, talauci ya riƙe ka, fushi ya riƙe ka, sanyi ya riƙe ka, duk wannan ba uzuri ba ne. Dole ne sai ka bauta ma Allah da yanayin da Allah ya samar da kai. Shi yasa cikin sahaban annabi ma akwai irin su Usman bin Affan masu sanyi da kunya mai tsanani, akwai kuma irin su Umar wanda ba wani kunyan wani da yake ji, kuma baya da tsoro, gashi da zafi. Amma dukkaninsu suka bauta ma Allah da yanayin da suka samu kansu ciki. Don haka wannan ba uzuri ba ne, bal wato wasa ne na shaidan da yake sawa mutum. Saboda ai ko barawo in ya sata, shaidan yana bashi wani abu a zuci na gamsar da kanshi cewa azzalimai ne, ai sun zalunce mu ne, sun kwashe dukiyan abin da ya kamata duk mu samu su kaɗai sun tara, shi yasa muka je muka ɗibi rabonmu. Su kansu shaidan yana gaya musu daidai fa kuka yi, kun ɗibi naku ne, ba laifi kuka yi ba. To haka duk mai laifi za a ga shaidan yana makala mai wani abu da zai fake jikin shi. To sai ga mutum in talauci ne sai ya ce a'a ba zai bauta ma Allah ba dan wannan talaucin, alhalin ba shi ba ne. Shaidan haka yake makala wa mutum wani abu a cikin zuci wai da ya kama hujja ko ma yaya take, shi shine dalilin shi. Allah ya tsare mu.
Akram kallah.
Na wala.
Ai wani talaka baya da komi, amma ya tare a masallaci.
Na.
Shi kuwa aikinsa illa ya zuba ruwa mutane.
Na.
Motoci an ciccika randuna. A kullum la'asar azahar daidai kasuwa ne. Yana nan bakin wannan masallaci. Ya ciccika butocin nan kowa zai ɗauka ya alwala.
Na'am.
Wata rana ba a gan rana ɗaya ba a gan shi ba. Ashe Allah ya macika. Kaga tana a gane ba. Cewa ya rasu.
Tunda yana ba da gudunmawan shi.
Eh, aka ce na wani sai aka ya rasu. A kan aka yi wani abu. Gaba ɗaya aka duba ga dai wannan wurin da ne sallah shi.
Masha Allah.
Aka je aka yi masa sallah bayan haka ga addu'o'in da sha.
Kaga ba bai ba da kokobo ba.
Ya talauci ne gashi. Yana talauci ne.
Bai ba da kokobo ba, amma ya ba da aiki da jiki. Kaga ya faru a zamanin Annabi sallama ai. Wata mata ce aka ce bakar fata. Ita ma abin da take kenan a masallaci, hidima da sauransu. Shi ma kwana biyu bai ganta bai tambaya. Sai aka ce ya yi tara su, aka ce ya tafi ya mata addu'a a can makabarta. Kaga akwai hanyoyin alheri da yawa wanda ba sai an ta'allaka abin da kuɗi ba. Daga zuciya ne in mutum ya niyya sai Allah ya bashi iko.
Sai Allah ya bashi iko ya ta yi. Allah sa mu dace. Wa alaikum assalam.
Kawai kalla na ce